Arewacin Najeriya dai na fama da matsalar tsaro a makaran arewa maso yammacin ƙasar nan, inda take fuskantar ƙalubale na matsalar tsaro wanda ya ja abubuwa da dama suka ja baya. Mai Martaba Sarkin Katsina ya yi yaba da wannan ci gaba da kuma neman addu'a domin samun matsaya ko mafita akan wannan ƙalubale da ake fuskanta. Mai Martaba Sarkin ya faɗi cewar ko a shekarar ta gabata ya gabatar da irin wannan taro da samun mafita akan ƙalubalen da ake fuskanta na matsalar tsaro, inda ya gayyaci dukkan masu ruwa tsaki akan harkar tsaro da kuma ardo-ardo ko sarakunan Fulani da sannan da hakimai da shugabannin hukumomi daban-daban domin tattaunawa don samun hanyoyin da za a magance matsalar tsaro a masarautarsa.
Na shi microphone. Na ce to za a ba lokacin mun kira ardo ardo, amma ba wani ardon da ya zo, duk sai suka aiko mataimakansu, ba su zo ba, wakilai. To daga nan haka sai raina ya bani to akwai wani abu ƙasa. Honestly, I was not happy then. Da mun kira ardo, to don me za ku kira mu wakilai? Sarki ya zo, gwamna ya zo, to wa rage?
Da yake jawabi, shugaban wannan ƙungiya ta sasanci da kuma cigaban Arewa da Auwal Abdullahi Aliyu ya ƙara haske akan musabbabin da suka zo fadar Mai Martaba Sarkin Katsina.
Allah ya taimake sarki, duk waɗannan da muka yi assembling mana da sunayensu da complete biodata ɗinsu across the 36 states. Muna da shi in a document, every detail about them. So wannan ID card ɗin zai ɗauki hotonsu da biodata ɗinsu kuma da security chip a cikin shi. So movement ɗinsu kan shi zai zamanto ana monitoring from the control center.
Dr. Abdullahi ya ce dalilin wannan taro shine domin a samo hanyoyi da za su samu ingantaccen zaman lafiya a cikin al'umma, ba ma kamar rikicin Fulani. Ya ce dukkan masu arziki da harkokin wannan harkar tsaro ya tuntuɓe su domin yin wannan taro don samun mafita a nan cikin ƙasa da kuma ƙasashen waje. Martaba Sarkin Katsina dai shine uba a wannan ƙungiya. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrashid Muhammad, labaran NTA.